Barkanku da kasancewa tare da ni masu bibiya ta da saurarena, ina muku fatan alheri. Yau muna ɗauke da wani sabon labari. Labarin da muke ɗauke da shi yau dai kamar haka: wani ɗan Najeriya ne da aka kira da Ambassador ya yi magana a kan jamhuriyar Nijar akan takunkumin da ƙungiyar yammacin ƙasashen Afirka CEDEAO ta ƙaƙaba ma jamhuriyar Nijar lokacin da aka yi juyin mulki. Ya yi magana cewa har yanzu dai ba a makara ba wajen da ana iya maida ma Nijar da takunkumin da aka hidda mata. Inda wani ɗan Nijar ya maida mishi martani cikin ladabi da biyayya, ya yi mishi maganganu masu muhimmanci. Ku biyo mu domin jin abin da muke ɗauke da shi. Muna muku fatan alheri.
A shirin Ku Lura Ku Gane, to ina muku gaisuwa mai yawa da fata alheri. Amma abun da ya shahe mu cikin ƙasar mu na Nijar yanzu, neman 'yanci ne muke, ba harkar siyasa ba ce ba. Don Allah dan Annabi, abin da nake so, irin jakadodin nan na Najeriya wanda suke shara ce dama ta duniya, ba wani amfani ke gare su ba. Su rinka suna magana akan ƙasar su, ba ƙasar da ba ƙasar su ba. Muna da makwabtaka da su, kuma muna da dangantaka da su ta 'yan uwan jini haka. Don abun da ke Nijar kusan takariban shine yake Najeriya. To alhamdulillah rabbil alamin. Amma daga cikin su akwai wani tsohi wanda suke sun ga jiya sun ga yau, amma kuma sun ɓadda ganin da sun kai na jiya, yau suke da buƙata. To alhamdulillah rabbil alamin. Shi dai lokaci ba za ka ci naka ba kuma ka komo ka ci na wani. Ƙarya ne wannan, ƙarya ne, ƙarya ne. Domin duk wanda ya take shekara 40, to baya zaton zai sake take shekara 40 ya gane daɗin gishiri da sukari. Kana fahimta abin da nake faɗi? Wannan saƙon kuma yana son duk duniya ta shaida. Dan Allah dan Annabi, wannan tsohon jakadodi na Najeriya wanda yake su kansu ba su san abin da suke ciki ba. Yaushe za a ce ya kai corps diplomatique, corps diplomatique? Abin da ake ne jakada da ya bar ƙasa ya wakilci 'yan ƙasar shi da suke ƙasar waje. Duk wanda ya taya matsayin jakada yana wakilta al'ummar Najeriya gaba ɗaya. Najeriya tana da kimanin mutum miliyon 230 yanzu. Mu kuma a Nijar muna kimanin mutum miliyon 30, maximum miliyon 30, ba miliyon 26 ba, kamar yadda ake faɗi ga takarda. Alhamdulillah rabbil alamin, kusan Najeriya ta limka musu huɗu ko so biyar ko so shida. To amma abin da nake so in gane, kana wakiltar mutum miliyon 230, kuma za ka magana da kai da wanda yake jakki, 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 cune, bushman, ya ma hika waye akan ƙasar da ba ƙasar ka ba, kuma sannan wai ƙasar za ka diba abun da yake daga tuta ta ƙasa sai shi ka ce za ka walakanta shi gaban mu.
Kuna dai sauraron wannan martani da wannan ya maida ma shi wannan ambassador na Najeriya. Ma'ana shi na magana ne kamar bai kamata yana shiga hurumin ƙasashen da ƙasar da ba tasu ba. To shi dai muna son kakin ku shiga cikin wannan bidiyon namu, ku danna mana liking, ku share wannan bidiyo. Ya ci gaba, bismillah.
Mutum miliyon 30, wanda yake wakiltar mutum miliyon 30, ka diba daga tuta ta ƙasa, tuta ta ƙasa, wadda inda za ta faɗuwa ka ba da ranka da taɓa ƙasa, ƙwamma ka ba da ranka a kanta. Ka diba wannan tutak, sannan ka diba wannan mutum da yake ƙasan wannan tutak, ka ce za ka wulaƙanta shi. Ka san abun akwai jikkanci, akwai dabbanci. Kullum abin da suke faɗi a shugabanninmu, mahukuntan Najeriya suna faɗi da nan magana gaba ga shugabanninmu, wanda kuma abin da bai kamata ba, bai dace. Ni a matsayina na ɗan Nijar mai kishin Nijar, wanda na ina iya ba da raina akan Nijar, sunana Abdullahi Mamman, mai sauraron ku yau da gobe. Dan Allah, a shirin da za ku yi na wannan sati, shi ma wannan ya Allah ya kai mu rana mai albarka, ku ƙoƙari irin wannan jakadu ku rinka fahimtar da su abin da ya kamata su faɗa ma duniya akan wata ƙasar da ba ƙasar su ba. Sannan ina yi ma tura gaisuwa ta da dubun fata na alheri ga shugaban ƙasar mu Abdulrahman Tchiani da kuma CNSP duka gaba ɗaya, ba mutum 15 da ake faɗi ba, don CNSP duka ƙabilun Nijar suna cikin ta, daga militarkin daga citoyen kin duka suna ciki. Ba ana faɗi ba ne ba a ce ka lura in ka shiga cikin Nijar ka diba ka gani, za ka gani akwai Buzu ciki, akwai Bazarme ciki, akwai Bahillace, akwai Bakaci ne, akwai Bazabarme, akwai Badamagare, akwai kowace kabila cikin wannan. To amma abin da ke matsala, Wanda suke ƙetare, surtout mu abin da ya shahe mu yanzu ƙasa biyu ne. Ƙasa biyu ne sun ka dame mu cikin Afirka, Cote d'Ivoire da Nigeria. Benin petit affaire ce. Petit affaire ce Benin, in mun shiga cikin ta dan desert desert.
To akwai wata magana da gwamnatin ƙasar Benin ya yi, ahwa gwamnatin ƙasar Burkina ya yi, Kafita Ibrahim Traore ya ce ƙasar Cote d'Ivoire da ƙasar Benin su ne suke ajiye 'yan ta'adda, mana sun ajiye 'yan ta'adda wani sansani suna horar da su. Ya gaskiyar lamarin yake? Ko baka da masaniya akan wannan?
Minti zuwa daga awa 2 zuwa awa 3, na tabbatar da Benin muna canza mata tuta. Wannan ko fariya babu, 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 babu abin da ke shiga kai.
Magana kamar zancen cewa 'yan ta'adda ana ko wurin da ake horar da su a cikin Benin ko kuma na cikin Cote d'Ivoire. Me ne gaskiyar lamarin? Kuma shi gwamnatin ƙasar Burkina kamar iyakar shi da ƙasar Benin bai iyakar shi da ƙasar Benin ba. To amma mun misa hukumomin mu suke biya ma shi gwamnatin ƙasar Burkina ya kafa ta Ibrahim Traore shi bai iyakar shi tsakanin shi da Benin ba, kuma su sun hana gwamnatin mu na Niger ya buɗe iyakar shi tsakanin shi da Benin domin talakawa su ji sauƙi.
Kai shi wannan ni na san nous sommes prêts à ça, avec ça. Mais irin Bushman wanga suna amfani da Deutsche Welle ko BBC ko wannan France 24 ko TV5 ko wani abu su rinka suna gaya lalakun maganganu akan kamata yayi su faɗi abin da yake damuwa 'yan ƙasarsu. Yau in son samu ne ai Rarara shine wanda yake ganin kusan shi ne ya ɗauki Tinubu ya hau da shi akan mulki, ya ushi tana ga hannu. Me shi Tinubu ya yi akan uwar Rarara bai yi ba. Kenan ga su ɗauki mutane mahaukata. Mun dawo.
Ni magana nake yi akan iyakan Nijar da Benin, kuma maganar da Kaita Ibrahim Traore na zancen cewa ƙasar Cote d'Ivoire da ƙasar Benin su ne suka ɗauki nauyin 'yan ta'adda, ma'ana su ne ke horar da 'yan ta'adda a cikin wasu yankuna domin su samu horo wajen yaƙar su. To baka na san baka kai wannan gaba ba ko kuma baka saurare ba ni ba. Yana son mu san cewa menene yasa su ƙasar Burkina Faso ba su liƙe iyakarsu da Benin ba, amma mu Nijar mun liƙe iyakanmu da Benin. To shi na gaba za mu tuntuɓe ka domin mu sami cikakken bayani ko kuma cikakken labari game da abin da ka sani, rahoton da za ka kawo mana da zancen cewa me yasa shi gwamnatin ƙasar Burkina bai liƙe iyakar shi tsakanin shi da Benin, kuma mu Nijar gwamnatin mu na Nijar ya liƙe iyakar shi tsakanin shi da Benin. Masu kallon mu da sauraron mu, ku muna share wannan bidiyo don ya burge ku kuma da liking. Idan kuma kasance ka farko ne shigowa wannan tasha, ka danna mana subscribing, ka liking, kai sharing. Ni ina ku ne da kullum Media TV, ina muku fata alheri.